Mai Martaba Sarkin Ƙaraye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu ya yi kiran farfaɗo da hanyoyin koya sana'o'i a makarantun mata. Mai martabar ya yi wannan kiran ne a yau a lokacin da yake karɓar wani ayarin sanya idanu a harkar ilimin mata da suka kai masa ziyara. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Tawagar ta kai ziyara fadar Mai Martaba Sarkin Ƙaraye ne don neman goyon bayansa kan fafutukar da suke kan bunƙasa ilimin yara mata. A jawabin da ya gabatar, Mai Martaba Sarkin Ƙaraye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu ya roƙi da a riƙa koya wa yara mata sana'o'i a lokacin da suke makaranta. Ya ce hakan zai taimaka matuƙa gaya don yaran su zamo masu dogaro da kai baya ga taimakawa iyalansu.
Muna kira gare ku da ku faɗakar da gwamnati cewa lalle 'ya'ya mata a koya musu sana'a. Sana'a kuma ba iri ɗaya ba, iri-iri, kala-kala. Yadda za su samu ko da aure aka yi, za a iya riƙe kan ku ko kuma kansu, 'ya'yansu. Na zubin.
Tun da farko jagororin tafiyar Dr. Auwalu Halilu da Comrade Aƙiba Hamisu sun ce sun zo fadar ne don neman tabarrakin Mai Martaba Sarkin Ƙaraye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu a kamfe ɗin da suke na bunƙasa ilimin yara mata.
Alhamdulillahi, daman tunda ana so matan nan su yi karatu, to kaga wannan shawara tashi cewa a haɗa karatu da sana'a yana da muhimmanci. Shine abin da muke kira wato idan ka ba mace ilimi ka haɗa mata da sana'a, wato ba sai mata damu da aikin gwamnati ba, za ta zauna daga cikin gidanta tana wannan sana'o'i.
Ƙaraye wajen Mai Martaba Sarki a ɗaya daga cikin ƙudurce-ƙudurcen wannan ƙungiya na ganin ta yi taɓin alli da shugabannin al'umma, musamman sarakuna, domin neman goyon bayansa akan wannan ƙuduri na wannan ƙungiya.
Idan za a iya tunawa, ƙungiyar ta kai makamanciyar wannan ziyara fadar Mai Martaba Sarkin Rano.
Ziyarar na cike daga cikin jerin irin neman goyon bayan sarakuna da wannan ƙungiya take domin ganin sun shiga an dama da su a wajen bunƙasa ilimin yara mata a jihar Kano. Daga masarautar Ƙaraye, Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.